Wallahi Allah, Kwankwaso ya fi Tinubu da Atiku nagarta. Ga Ƙur'ani hizifi 60 na rantse da shi. In akwai malamin da ya isa ya fito ya rantse ya ce min Tinubu da Atiku sun fi Kwankwaso nagarta, ya zo mu yi mubahala. San rai da san abin duniya, an ba ku ɗan kuɗi kaɗan za ku jefa al'umma cikin musiba? Eh, ku ji tsoron Allah. Har Malam Ali Bichi ya fito yana mayar da wasu malamai raddi. Kuna zubar da ƙimar ku ta malinta, kuna sai da mutuncinku. In an ba ku abin da ba zai kashe muku ƙishirwa ba, ballantana yunwa ba. Shekara 8 aka yi cikin musiba. Duk wannan raɗaɗin da talaka yake ji, yanzu ga wanda ake ganin umirna an nahkuma bi zawahir wallahu yatawalla sara'ir. A zahiri yayi mun gani, mutane suna masa kyakkyawan zato, amma saboda son rai da zalunci na wasu malaman, wai har ku dinga cewa wai Tinubu da lafiya bata ishe shi ba, Atiku da bai yi wani abu da za a ce gashi mun amfana ba mu 'yan arewa. Amma in kunne ya ji jiki ya tsira, mu dai ba ma Najeriya. Duk wanda ya ɗebo da zafi bakinsa, mutuwar yawa kaka ce. Yawwa, mu muna tausayin al'ummar manzon Allah ne wallahi, ba don kanmu ba. Da haka wallahi in kunne ya ji jiki ya tsira. In dai ba a zaɓi Kwankwaso kuka zaɓi wani, to wallahi sai kun shiga masifa da sai kun ce gwara Buhari. Wannan shine magana ta gaskiya, ba yaudara a cikinta.